Saurare Auwal Ahmad Janyau ke muku sallama. Kuma a cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewar wakilan Amurka za su gana da wakilan Rasha a Saudiya a yau, a ƙoƙarin Donald Trump na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Isra'ila ta sake kai farmaki a kudancin Gaza inda ta kashe Falasɗina aƙalla biyar. A Najeriya manyan 'yan siyasa na ci gaba da nuna shakku kan yunƙurin dunkulewar manyan jam'iyyun adawa domin tunkarar jam'iyya mai mulki a ƙasar.
Idan ka kalli sunayen da ake ta ambatawa suna taruwa, jam'iyyun ba sa cikin wannan magana, ba a yi magana da su ba, sani.
To gwamnatin jihar Osun a Najeriya na ƙoƙarin tabbatar da tsaro sakamakon rikici na ƙabilanci a wasu yankunan jihar.
Komai da komai ya lafa, kuma an sa musu dokar hana fita na awa 24 akan ƙasa ne ake fili ne ake wannan abin kan iyakan kowanne takane zakane ake wannan rikimin a junan wannan karin ya fi ƙarfi sosai.
To zan fara da labaran duniya. Kotun kundin tsarin mulki ta Koriya ta Kudu ta yi watsi da matakin tsige Firaministan ƙasar Han Duck-soo. Matakin na nufin Mr. Han ya dawo matsayinsa na shugaban riko. Kotun bata samu hujjojin da ke tabbatar da yana da hannu a dokar soji da shugaban ƙasa Yoon Suk Yeol ya ayyana ba a Disamba. Majalisar ƙasar ta kaɗa ƙuri'a tsige Mr. Han ne duka mako 2 da mai gurbin shugaban ƙasa wanda shi ma aka tsige. Mr. Han ya yi maraba da hukuncin na kotun.
우리 모든 국민들은 이제는
Mr. Han kenan ke neman haɗin kan ƙasa inda ya ce bai kamata bambancin siyasa ya raba kan ƙasar ba. 'Yan sanda sun yi arangama da masu zanga-zanga a sassan biranen Turkiyya a dare na biyar da ake ci gaba da zanga-zangar adawa da matakin gwamnati na kama magajin Santambul Ekrem Imamoglu. Dubban mutane ne suka fito zanga-zangar bayan an tuhumi Mr. Imamoglu da rashawa. Shi ne babban mai hamayya da shugaba Erdogan. Babbar jam'iyyar hamayya ta CHP ta ayyana Imamoglu a matsayin ɗan takararta a zaɓen 2028.
Protesters defied a government ban and
Wakilin BBC ta ce masu zanga-zanga sun bijirewa haramcin gwamnati, amma 'yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa kwalla da ruwan zafi domin tarwatsa su. Gwamnatin Turkiyya ta toshe ɗaruruwan shafukan mutane wato na sada zumunta. Wakilan Amurka za su gana da wakilan Rasha a Saudiya a yau a ƙoƙarin Donald Trump na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Tun da farko ministan tsaron Ukraine ya ce sun yi tattaunawa mai ma'ana da Amurka a ranar Lahadi. A saƙon da ya wallafa a kafar sada zumunta, Rustem Umerov ya ce tattaunawar da aka yi a Saudiya ta shafi muhimman batutuwa da suka hada da ɓangaren makamashi na Ukraine.
Bringing the Ukraine war to an end is not quite as simple a business.
Wakilin BBC ya ce kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba abu bane mai sauƙi kamar yadda Trump ya yi tunani. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Kafofin yada labaran Falasɗina sun ce aƙalla mutum biyar aka kashe a sabbin hare-haren Isra'ila a kudancin Gaza. Rahotanni sun ce an kai hare-haren ne a kusa da wasu makarantu biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Harin na zuwa yayin da Isra'ila ke faɗaɗa farmakinta inda take shirin tura ƙarin dakaru zuwa Gaza. Harin da Isra'ila ta kai a wata asibiti a Khan Yunis a ranar Lahadi ya rutsa da wani babban jami'in Hamas. Jirgin farko tun bayan dawo da ta sakiyar baƙi 'yan Venezuela daga Amurka ya isa Caracas, babban birnin ƙasar. Jirgin na ɗauke ne da mutane kusan 200 da Amurka ta koro daga ƙasarta. Sun hau jirgi zuwa Venezuela ne a Honduras yayin da wato bayan jirgin Amurka ya ajiye su a can. Shugaba Nicolas Maduro ya daina karɓar 'yan Venezuela da Amurka ta koro a watan da ya gabata bayan Trump ya zarge shi da rashin bashi goyon baya kan shirinsa na korar baƙi. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Jami'an Hamas sun tabbatar wa BBC cewa harin sama da Isra'ila ta kai Gaza ya sake kashe ɗaya daga cikin jagororin ta a asibitin Nasir da ke wato kudanci. Ismail Barhum, shugaban sashen kula da harkokin kuɗi na Hamas, yana jinya ne a asibitin a lokacin da aka kashe shi, bayan ya samu rauni a wani hari na daban da Isra'ila ta kai kwanaki 4 da suka gabata. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Bayanan da Hamas ta fitar sun ce an kuma kashe wasu mutanen uku tare da Ismail Burhan, waɗanda ke kwance a ɗakin fiɗa. Shugaban asibitin Dr. Atif Al-Hut ya yi Allah wadai da wannan hari.
قام الاحتلال الإسرائيلي بانتهاك كافة الأعراف الدولية.
Ya ce dakarun Isra'ila sun karya dukkan dokokin kiyaye 'yancin ɗan adam saboda sun kai hari akan sashen tiyata a cikin asibiti, inda kai tsaye suka hari sashen kwantar da maza da aka yi wa aiki, lamarin da kuma ya yi sanadiyar kisan mutanen da ke jinyar hare-haren baya, ga kuma raunuka da wasu suka samu.
إلى عدد من الإصابات.
Isra'ila dai ta ce ta kai harin ne akan maɓoyar mayaƙan Hamas. Rundunar sojin Isra'ilan ta ce tana shirin ƙaddamar da sabon zangon yaƙi a Gaza, kuma ta riga ta fara tura ƙarin dakarunta wajen. Ta kuma wallafa hotunan wasu tankokin yaƙinta a kudancin Isra'ilan, tana mai cewa nan ba da jimawa ba za su isa Gaza.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, gwamnatin Oshun da shugabannin tsaro sun ɗauki wasu matakai na kawo ƙarshen rikicin ƙabilanci a wasu yankunan jihar. Rikicin dai ya haifar da nuna ƙiyayya da kashe-kashe da barnata dukiya, lamarin da ya sa gwamna ya tsawaita dokar hana fita zuwa yankin Erin Oshun. Domin dawo da zaman lafiya, gwamnatin jihar ta tura rundunar haɗin gwiwa tare da gayyatar shugabannin al'umma domin masu tambayoyi, inda ta buƙaci su sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Yanzu haka dai jami'an tsaro na haɗin gwiwa sun dawo da zaman lafiya a cikin al'ummar Ilobu da Efun 'yan kabila ɗaya. Sai dai rahotanni na cewa har yanzu ana ci gaba da zaman ɗarɗar bisa la'akari da sassan da ba sa ga maciji, inda kowannensu na ikirarin mallakar filin tun iyaye da kakanni da ke kan iyaka. Wannan kuma ke ci gaba da haifar da ƙiyayya da kashe-kashe da lalata dukiya mai tarin yawa. Lamarin da ya taso sakamakon rikicin mallakar yanki na ci gaba da daidaita dangantakar waɗannan al'ummomi 'yan kabila ɗaya. Rikicin da ya barke tsakanin al'ummomin biyu shi ya tilastawa gwamnan jihar Osun, Sanata Ademola Adeleke, ya amince da a tsawaita dokar hana fita har zuwa yankin Ere Oshun na tsawon sa'o'i 24. Ya gargaɗi sarakunan gargajiya na garuruwan da abin ya shafa cewa za su haɗu da hukunci da ya dace idan har tashi-tashin hankula da suka faro tun daga makon jiya suka sake barkewa. Alhaji Tijjani Oshogo mazaunin wannan shiya ce da ake wani rikici.
Komai da komai ya lafa, kuma an sa musu dokar hana fita na awa 24.
Idan na fahimta kenan, babu shiga ba fita kenan.
Ba shiga ba fita.
Wani abu ne haddasa wannan rikici?
Kuma akan ƙasa ne ake yi, ba wai abin nan ba, kan iya fili ne ake wannan abin, kan iyakan kowanne. To abin ne ya riƙe kakane da ake wannan rikimin a junan wannan karin ya fi ƙarfi sosai. Imam ya kai ƙone-ƙone da gidaje da abin nan da rasa rayuka. Ai ya kai da in ma ƙaramar kuma wani ana ce mata wata ene. Ita ma tana cikin wannan rigima hakan nan. Jami'an tsaro kuma sun fito sun aiki a kai inda ake buƙata.
Waɗanne al'ummomi ne suke wannan rikici da ba sa ga maciji?
Tsakanin Ifan da Labu, kuma da wani gari ana ce mishi ene. Kuma kan suna rikici da Labu.
Kuma duk akan ƙasar ce.
Duk akan ƙasa ne.
A yanzu dai domin gwamnatin jihar ta nuna da gaske take domin kawo ƙarshen wannan rikici, ta ɗauki muhimman matakai waɗanda suka haɗa da tura rundunar haɗin gwiwa cikin gaggawa da gayyatar shugabannin al'ummomin domin bibiyar al'amuransu da kuma neman su sanya hannun amincewa da zaman lafiya tsakankaninsu. Gwamnatin jihar ta ce duk wanda ya bijire wannan umarni yana iya fuskantar hukunci, wanda ya haɗa da waɗanda ke yada labaran ƙarerai ta shafukan sada zumunta da wasu tsohunan hotuna ko abin da bai faru ba domin a hukunta su. Haka kuma za a dakatar da duk wani basarake da aka samu yana da hannu a ƙoƙarin tayar da rikici. Idan dai za a iya tunawa, rikici kabilanci tsakanin al'ummar Efe da Modakeke kimanin shekaru 30 da suka gabata ya yi mummunan tasiri ga zamantakewar al'ummar kabilar Yarbawa biyu. Rikicin ba wai kawai ya haifar da hasarar rayuka da ɓarnata dukiyoyi ba, har ma da gina wata ƙiyayya mai wuyar kawarwa. Har sai da manya masu fara'aji suka shigo cikin kafin a samu mafita da zaman lafiya. Ilobu da Efun al'ummomi biyu ne daban-daban a jihar Osun ta Najeriya wanda suke da nasaba da al'adu ɗaya a matsayin ƙabilar Yarbawa. Duk da cewa 'yan ƙabila ɗaya ce, al'ummomin biyu sun sha fama da rikice-rikice da tashe-tashen hankula, wanda galibi ke da nasaba da ikon mallakar filaye da dukiya da kuma ƙarfin faɗa a ji. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Najeriya, daga batun rikici sai na siyasa, inda ɗaya daga cikin jagororin siyasar arewacin Najeriya, tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ya ce ba lallai ne haɗakar da wasu manyan 'yan siyasar ƙasar ke yi don tunkarar zaɓen 2027 ba ta yi wani tasiri.
Shekarau ya ce saɓanin haɗakar da suka jagoranta a 2015 da ta kai ga kawar da mulkin PDP na shekara 16, yanzu 'yan siyasa ne kawai ke ganawa a tsakaninsu ba da yawan jam'iyyunsu ba. Ga abin da ya shaida wa Imam Sale.
Abin da nake cewa shine idan ka kalli sunayen da ake ta ambatawa suna taruwa. Sai na tuntuɓi shugabannin jam'iyyun nan nasu. Sanin cewa jam'iyyun nan nasu da PDP da Labour da APC da ma wanda ake magana su, jam'iyyun ba sa cikin wannan magana, ba a yi magana da su ba, mu sani ba. Shi ne sai nake to gaskiya akwai kuskure.
Wasu za su iya cewa ko Sardaunan Kano yana wannan magana ne saboda ba a jawo shi an yi wannan zama da shi ba.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ai ina da damar in magana da kowannensu. Tabbas ba a neme ni ba, amma ko da an neme ni, ni fahimta ta shine PDP nake yi misali. Duk wani yunkuri da zan yi ko wata gudunmawa da zan bayar wajen cin nasarar jam'iyya mu kau da jam'iyya da suke mulki, ai zan yi shi ne a cikin jam'iyya ta da nake yi, misali yanzu ta PDP. A shekarar 2012 zuwa 2013 da muka fahimci cewa akwai buƙatar a kawo canji, ba ɗaiɗaikun mutane ne manya suka zo suka haɗu suka yi APC ba. Ɗaiɗaikun jam'iyyu ne shugabanninsu suka yadda suka amince a zo aka haɗu.
Amma wannan kamar yanzu suka fara, akwai shekara 2 kafin zaɓen nan, baka ganin kila daga baya jam'iyyun su ma za su shigo a yi da su?
To ai shi ne ma abin da na ce. Ai a ƙarshen jawabi na ma abin da na rubuta na ce ba a makara ba idan za a jawo tafiyan nan ta zama haɗaka ce ta jam'iyyu.
Kai na hannun daman Atiku Abubakar ne, hasali ma kana cikin 'yan gaba-gaba a yaƙin neman zabensa a zaɓen 2023 da ya gabata, abin da ke nufin cewa za ku iya kulla ƙofa ka ba da waɗannan shawarwari da ka bayar yanzu. Me yasa Sardauna ya zaɓi fitowa fili?
Allah ya sani, ni da na fara jin wannan motsi na je na zauna da shi na ce ni.
Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To tun a farko kun ji gwamnatin Nijar ta ayyana kwana 3 na zaman makoki bayan kisan fararen hula 44 a wani harin mayaka masu ikirarin jihadi. To madalla, yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adam ke gabatar muku da shi daga nan sashen Hausa na BBC. Shin da gaske ne ana ɗaukar amosari ta mataji ko kibiyar kitso? Ku biya mu cikin shirin domin jin amsar wannan tambaya da kuma wasu ƙarin bayanai kan amosari daga bakin likita. Hukumar Lafiya ta Burtaniya ta bayyana amosari da cewa abu ne gama gari wanda aka saba gani, da ta ƙara da cewa ba ƙazanta ba ce ke janyo shi, amma ya fi fitowa sosai idan ba a wanke kai lokaci zuwa lokaci. Kana amosari kan sa fatar kai ta bushe kuma ya marmashe a jikin gashi tare da zuba akan kafaɗa. Duk da cewa abu ne da baya cutarwa a cewar hukumar, yanayi na sanyi na daga cikin abubuwan da ke ta'azzara shi. Wasu daga cikin alamominsa sun haɗa da fitar farar fata mai kama da dusa, ƙaiƙayi, jaje-jaje a fatar kai, 'yan ƙurarraji ko kuma masu ƙunshe da ruwa. Hukumar ta kuma yi bayani a shafinta na intanet kan ire-iren dalilan da ta yiwu ke janyo amosarin waɗanda ta karkasa alamominsa kashi-kashi. NHS ta ce akwai matakan da za a iya ɗauka a gida domin kula da amosari, wanda ya haɗa da yin amfani da man wanke gashi da ke ɗauke da wasu sinadarai. Da ta bayar da shawarar cewa a yi amfani da mai kala ɗaya na tsawon wata guda domin ganin ko za a samu sauƙin matsalar kafin a yi tunanin sauya shi. Sai dai ta ce akwai buƙatar ganin likita idan an yi amfani da man wanke gashin.
Har na tsawon wata guda amma amosarin bai tafi ba. Sannan idan amosarin ya yi yawa sosai, ga matuƙar ƙaiƙayi na fatar kai, ko idan fatar kai ta yi ja ko kuma ta kumbura. Hukumar ta shawarci mai fama da wannan matsalar ta garzaya ga likita domin tantance abin da ke janyo shi. To an balaguro da shirin Lafiya Zinariya ya zuwa jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Na ziyarci ƙauyen 'Yan Ɗaki wanda ke gabashin jihar, inda na zanta da wata mata mai suna Hansatu, wadda kan 'ya'yanta ya fari fat da amosari. Ta shaida mini cewa.
Amosani har jini yake yi masu. Ban san miye maharin hito masu ba. Sai dai kawai dai na gansu dai da shi suna yana ta hito masu ga kanu. Su ne masu ƙurajen suka dame suna sosawa, kuma idan suka gama susa su ne masu zahi.
Guda nawa ne yaran da ke fama da amosarin?
Su uku ne.
To yanzu kamar ya kike yi da su wurin gyara kan saboda amosarin?
Gaskiya ni ba ni sa musu dai komi, tunda dai ya dai in dai ne masu dai zahin, idan aka wanke sai dai su ta kuka kawai haka nan.
Kin taɓa tunanin kai su asibiti?
Na taɓa tunanin kai su asibiti, amma rashin kuɗi ne ya hana.
In za su je kitso, a gida ake musu ko suna zuwa wani wuri kitso?
Ake masu.
Kamar yanzu za a yi kitso, ya ake yi? Sukan yi amfani da masilla ko kibiya ko mataji na kowa da kowa ne, ko kuwa da naku ake amfani da shi?
Eh, da namu ake amfani da shi.
Kamar tsawon wani lokaci ne suke fama da wannan amosari a kad?
Gaskiya sun daɗe da shi tun lokacin da suka fara shi. Gaskiya ita wannan tun tana ƙarama take yin shi, yanzu shekarar ta 10 take ciki, kuma ga ƙanwar tana ita ma tana da shi, shi kuma ƙananta kuma yana da shi, shi ma ɗan haka dai ake ta fama da su ɗin dai su dukan.
To idan za a musu kitso, wani irin mai ake shafa musu?
Wani mai ne na gani can wurin irin yan abin ɗin na saya ana sanya musu, to mai zahi ne, idan aka sa musu har wani kunhu yake idan aka sanya ma wannan mai wurin wannan kuraje.
Kuma haka kike sa musu ɗin?
Haka nake sa musu shi, in ga ko na ga sun mutu, har yanzu dai ban ga alamar suna niyyar mutuwa ba.
So bayan mai ba abin da ake shafa masa game da magani?
Gaskiya ana son dai a yi masu maganin, to yanayin abin ne dai da muke cikin shi ba halin yin abin maganin, shi ya sanya ne aka ba su haka.
To ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman mafita daga wannan matsalar da ke addabar mata da dama, inda a jihar Katsina na samu zantawa da wata likitar fata wadda ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Dr. Nafisa Abdullahi, ni likita ce ta sashen fata, ina aiki da asibitin Federal Teaching Hospital da ke nan Katsina.
To likita, wani ƙarin bayani zaki man kan amosari?
Amosani wani ciwo ne na fata wanda aka fi sani da turanci wasu sukan ce mishi dandruff, sannan kuma yakan shafi fatar kai, yana kuma iya shafar fuska, yana iya shafar ido, har ma wani lokaci yakan iya shiga can ƙarƙashin mama ko cikin hamata ko kuma can gaban mutane. Ciwo ne wanda yake yana iya taɓa yara jarirai har ma waɗanda kuma suka ɗan taso da kuma waɗanda suka manyanta.
To likita, me ke janyo wannan amosari ɗin?
To har yanzu dai a likitance ba a iya cewa exactly menene ke janyo shi ba, amma an lura da cewa akwai wata ƙwayar cuta, wata fungal wadda ake cewa malassezia. To ana kyautata zaton cewa su masu wannan ciwon na amodani ya zama jikinsu ya yi reacting, bai son zaman wannan ƙwayar cuta ta fungus a nasu jikin, amma ƙwayar cuta ce wanda yake kowa na da shi, su dai masu ciwon amodani su ne jikinsu yake wannan nuna wannan matsalan da zaman wannan abun a jikinsu, wannan ƙwayar cuta. A taƙaice dai shine bayanin da za a yi kan me ke jawo shi, amma har yanzu dai a tantance exactly menene ke jawo shi ba a iya yin haka din ba.
To shin akwai wani ƙarin dalilin da yasa zaki ga wasu suna da amosari wasu kuma ba su da shi?
Su waɗanda ke da shi ɗin jikinsu ne kamar bai son zaman wannan fungus a jikinsu. Kowa na da wannan abun nan ɗin, amma sai kaga su sai kawai sai zaman sun fara samun wannan matsaloli. Sannan kuma wasu abubuwan da za a lura da shi, wasu daga cikinsu za ku ga lokacin zafi haka ko kuma lokacin damana ya fi ƙaruwa. So waɗannan abubuwan suna ɗan sa wasu daga ciki sai kiga su suna da shi da tsanani, wasu kuma ba su da shi.
To shin likita, maza ma na yin amosari musamman na ka?
Sosai sosai, maza na yi, mata na yi, yara na yi, manya na yi, kowa na iya yin shi. Ba ciwo ne na mata ba ko na maza, sai dai kila mata sun ɗan fi kula, za su fi damuwa kuma su zo su nemi magani, amma kowa na yi, maza na yi, mata ma na yi.
To akwai wasu mata da ke sanya wasu mayuka ko wani abin shafawa na zafi don kashe shi wannan amosari ɗin. Shin a likitance me matsayin hakan?
To, maganin zafin da kuke ganin mutane sukan sa saboda shi amosanin yakan zo ma wasu da ƙaiƙayi. So wannan magani mai ɗan yaji yaji ko mai zafi yakan taimaka wurin rage ƙaiƙayi ɗin. Amma a kowane lokaci akan ba da shawara cewa mutum ya tabbatar da cewa abin da yake shafawa abu ne wanda yake da kyau kuma an san inda ya fito. Ba wai kowa kawai ya baka ka kwaɓa ka sa a jikinka ba. Akwai maganuka wanda ake amfani da su a asibitance, sannan kuma ko a alternative medicine kenan akwai wasu abubuwan da ake shafawa wanda suke ɗan taimakawa kamar su tea tree oil haka, wasu sukan shafa kuma yakan musu maganin ƙaiƙayi ɗin.
Shin akwai wata matsala da ke biyo baya idan mai wannan matsala ta amosari bai ɗauki wani mataki akan lokaci ba?
Mafi matsalan da suke da shi ne ƙaiƙayi, sai kuga ƙaiƙayin yana damun su har ma suna tsawwala cikin mutane in sun shiga saboda soshe-soshen da suke yi. Sannan wasu daga cikinsu kuma za ku ga fuskan ta lalace, za ku ga irin baƙi haka duka wasu da damɓara-damɓara a jikin fuskan su. Sannan kuma saboda soshe-soshen suna iya su sosa su sa a ƙwayar cuta a cikin fuskar su wanda zai iya kuma janyo wata matsala daban. Amma mafi dai matsalan shine ƙaiƙayi, raɗaɗi da kuma yadda yake sa duk suna tsawwala in sun shiga cikin mutane. Amma yana kuma iya taɓa ido, shi kuma ido idan ana yawan sosa shi, shi kuma yana iya jawo wasu matsaloli daban. Amma ba ciwo ba ne wanda yake kamar mai kisa ko kuma wanda za a iya cewa zai iya sabarta mutum, amma dai wannan ƙaiƙayin da raɗaɗi ɗin duk yana damun su, yana hana musu walwala a rayuwarsu.
To likita, za ki ga wasu masu amosari, musamman amosari na ka kuma mata haka, za ki ga wani lokaci ko susa ko kuma banda fari fat da kan yayi, za ki ga har jini yake yi.
Yawanci saboda ƙaiƙayin ne, ƙaiƙayin ne ke sa suna sosawa har suna iya karce kansu yayi jini sosai. Ƙaiƙayin ne yana iya sa su haka sai su karce kansu har sai ya fara jini, amma ba don shi kanshi shi zallan ciwon shi kaɗai ba, ƙaiƙayin ne da bushewar fatan shi zai sa in sun sosa sai ya riƙa yin jini.
Shin da gaske ana iya ɗaukar amosari ɗin nan idan mace ta yi amfani da masilla ko kibiya ko mataji na kai gurin kitso na me shi ita kuma ta yi amfani da shi, ana iya ɗauka ta hanyar haka?
A yadda ilimin mu yake a yanzu ba abu ne wanda za a iya ɗauka ba. Abu ne daga jikin jini, daga jikin mutum ne wanda yake shi wannan fungus ɗin da na faɗa kowa na da shi a jikin shi, amma su sai su yi reacting. Saboda haka ko na kin yi amfani da masillan wata ko baki yi amfani da shi ba, kina da shi, yana nan a jikinki. Sai dai kawai su masu amosani ɗin sai suna react abnormally kenan, kamar a ce jikinsu ya rure bai dai son wannan abun tare da su. So ko ka yi amfani da masillan mai shi ko baka yi ba, mai shi yana da shi. Amma kuma a asibitance ba mu kan ba da shawaran cewa mutum ya riƙa amfani da irin tsinke ko masilla na wani, saboda akwai wasu cutuka daban wanda yake idan kama a ce yanzu alal misali kun yi tambaya game da jini. So idan mai amodani ta sosa kanta akwai jini, sannan kai ka ɗauki masillan ta ka yi amfani da shi, kun ga akwai wasu ƙwayoyin cuta irin su HIV, irin su hepatitis da kuma za ka iya ɗauka kai ka kai a jikinka. So ya kamata a kowane lokaci abubuwa da za su iya masu tsini ko kuma abubuwa masu kaifi kamar reza ko masilla ɗin kowa yana da nashi. Amma ba don saboda za a iya raba shi ciwon amosanin ba, saboda dai kare juna daga wasu ciwuka daban.
To kamar me ya kamata mace ta yi idan tana fama da amosarin nan ko kuma ga 'ya'yanta domin samun sauƙin shi?
Shawara ta farko shine a riƙa wanke kai a kan karo, sannan kuma a riƙa shafa ma kai mai. A tabbatar cewa an shafa kai mai an kuma wanke shi a lokacin da ya kamata. Akwai maganuka na asibiti waɗanda ake amfani da su wanda yake suna ƙoƙari su taimaka su kashe wannan ƙwayar cuta ɗin. Sannan kuma yadda na yi bayani akwai wasu irin kamar su irin su sulfur 8 waɗanda suke taimakawa wurin rage ƙaiƙayi saboda raɗaɗin da su suke da yajin da suke da yana taimakawa wurin rage wannan ƙaiƙayin wannan ciwo. Amma abin da ke da amfani shine har dai in ya zama abun da ana ta yi ana ta yi ya ƙi warkewa, a zo asibiti, saboda akwai wasu ciwuka waɗanda suke suna kama da shi amma ba shi ba ne ba, kuma ba za ka iya fahimta wanne ne wanne ne ba sai shi likita da ke da wannan ilimin ya duba ya gani ya ce maka wannan wannan ne, a'a wannan ba wannan ba ne ba. Saboda haka a kowane lokaci akan ba da shawaran cewa a zo asibiti. Idan mace tana da shi da kuma sabon jariri haka, dan wani lokaci za ku ga sabon jariri ko 40 ba a yi ba duk amosanin ya mishi damɓara damɓara a kai. Akan amfani da ko man zaitun haka ko kuma coconut oil, that is man kwakwa, sai a shafa a kan Sai ya jiƙa da kyau, sannan sai a sa ɗan kum ɗan ƙararrami, sai a riƙa kakkarta kaɗan kaɗan har sai an fitar da wannan abun nan ɗin. An gama ɗin sai a wanke, sai a shafa musu mai. Amma idan dai mafi abun nan shine in ka yi iyakan naka kaga bai yi ba, to kai saurin ka hanzarta zuwa asibiti don a tabbatar da ko menene matsala. Kuma a can ba a rasa ba shi wannan ciwo abu nan har dai a dattijai haka wanda suka taso, ko mata ko maza, yana nuna mana alamomin wasu ciwuka daban. Saboda haka ya kamata a bincika a gani ko wasu ciwuka ne daban, ba shi kaɗai amosanin ba ne kaɗai.
To shin ana gadon wannan ciwo?
Za ku ga wani lokaci a gida haka mutane suna da shi. So ban san ko zan kira shi gado ba, amma kamar abu ne wanda yake in akwai kama a ce akwai history din, zai yiwu cewa sauran ma mutanen gidan suna da shi. Ba lallai ba ne don saboda in mama na da dole 'ya'yanta su yi, ko kuma in uba na da dole 'ya'yan su yi, amma zai yiwu wasu 'ya'yan su yi, zai yiwu wasu 'ya'yan ba za su yi ba. Wani lokaci yakan zo da haka din, wani lokaci kuma za ka ga mutum yana da shi kuma gidansu babu wanda ya taɓa yin shi. Duk zuwan da ya danganta ga yadda ciwon ya zo.
Ta mace idan ta zo asibiti kan wani irin matakan ake ɗauka?
In ta zo asibiti akwai shampoo wanda muke ba su wanda za su jika kansu da shi su yi sai ya kamar minti 5 zuwa 10 a kai, sannan sai su wanke. Akwai kuma maganin shafa da muke iya ba su. Wani lokaci in ma ya tsanani mukan ba da maganin sha a yi amfani da shi. Amma mukan kuma musu bayani cewa ciwo ne wanda yake yana da wahalar sha'ani, ba warkewa yake yi nan take ba, kamar malaria ba ne da in ka sha magani shikenan ka warke. Shi wannan ciwon wani lokaci ka ɗauki watanni har ma shekaru a wasu. So ciwo ne wanda wayannan abubuwan da muke muna ƙoƙari don mu kwantar da shi ya zamanto ya zama under control, amma warkewan shi gabaki ɗaya yana wahala, wani lokaci ma yakan ɗauki shekaru kafin ya tafi gabaki ɗaya. So mutane ya kamata su fahimci haka saboda kada a riƙa zuwa na a tsalla nan a je nan a karɓi magani, a tsalla can a je a karɓi magani tunanin cewa zai warke gabaki ɗaya. Yakan warke ɗin, amma yakan ɗauki lokaci, yakan ɗauki tazara kana watanni ko shekaru ma kafin ya warke gabaki ɗaya. So in an fahimci haka ɗin kun ga yafi sauƙi, sai mutum ya tsaya wuri ɗaya ya karɓi maganin shi, insha Allah Allah ya kawo sauƙi shi kenan.
To masu sauraro, abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Amma ku kasance tare da mu a mako mai zuwa cikin yardar mai duka, inda za mu zo muku da wani batun kiwon lafiyar. Amma kafin sannan, idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com, za ku iya sake sauraron shirin na yau da ma na baya. Daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya.
To madalla, a gaida Habiba, yanzu kuma ga wannan.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, ko me tsarin mulki ya ce kan tsige gwamna a Najeriya? Wannan labari ne da muka wallafa a shafinmu na intanet da za ku iya shiga ku karanta domin sanin amsan tambayar da aka yi. Sannan ko Zidane zai koma Juventus, shi ma wannan labari ne da muka wallafa a shafin namu na intanet bbchausa.com. Mecece manufar Rasha ta gaba ƙasashen da ke son samun garkuwa daga Putin, shi ma labari ne a shafin namu na intanet, za ku iya kuma kallon hotuna da bidiyo duka a shafin namu. Yanzu a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shirin, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.